Wani kallo mu matar jami'a, ana yi miki wani kallo, ki haƙuri.
Ana yi miki wani kallo, ana yi miki wani kallo, ana yi miki wani kallo. Matar jami'a, ana yi miki wani kallo, ki haƙuri.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Muryar Arewa daga sashen Hausa na TCR. Sunana Adamu Aliyu Ngulde, kuma da ikon Allah ni ne zan ja ragamar shirin na wannan makon.
Wato ni fahimta ta a auren mace yar boko, ba bokon bane, in tana da ilimin addini, ta san menene addini da rayuwa, to aurenta ba zai zama matsala ba.
Kai, gaskiya a kai gaba, ni dai na hakura.
Idan ana zargin 'yar boko da ɗan boko ko a ce ba su aminta da juna ba ko ba su da amana wa junansu, to daga iyaye ne.
Shin mata sun san maza na tsoron su?
Tabbas maza na tsoron mata masu ilimin boko a wannan zamani.
Mun san cewa maza suna tsoron matan da suka yi zurfin karatun boko.
Ko menene dalilin da maza ke tsoron mata 'yan boko?
Cewa suke mun waye da yawa shi yasa.
To mafi yawanci abin da ya sa maza ke gudun auren mata waɗanda suke suna da ilimi ko suna da ci gaba a rayuwa shine, na farko, namiji zai ga kamar ba zai iya mulka ta ba, zai iya juya ta ba, ba za ta yi mishi biyayya ba, kenan ba za ta ba shi girma ba.
Menene fahimtar malamai kan auren mace 'yar boko?
Abin da ya shafi aure na mace 'yar boko, ina gani waɗanda suka yi saɓani akan shin ya dace mutum ya auri 'yar boko ko bai dace ba, sun yi saɓani ne sakamakon yadda karatun boko a wurin mace ko namiji ya kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke yin karatun boko a matsayin boko aƙida, akwai waɗanda suke yin karatun boko a matsayin boko sana'a.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
Suna yi miki wani kallo.
Ki haƙuri.
Suna yi miki wani kallo.
Ki haƙuri.
Suna yi miki wani kallo. Mu matar jami'a, ana yi miki wani kallo, ki haƙuri.
Matan da suka yi karatun boko mai zurfi na fuskantar barazanar rashin samun mazajen aure a wannan zamanin, duk da cewa akwai masu kyautata zato ga matan da suka yi karatun boko mai zurfi, amma duk da hakan ba a rasa nono a riga, kamar yadda masu iya magana ke cewa. Shirin Muryar Arewa ya bigi jaki kuma ya bigi taiki, domin kuwa ya tsananta binciken kwakwaf tare da jin dalilan da ya sa maza ke tsoron mata 'yan boko waɗanda suka yi karatun mai zurfi ko tarin dukiya. Haka zalika cikin shirin mun ji ta bakin matan, sannan su ma mazan sun ɓara. Mun fara da wasu da suka ce sun ji kuma sun gani, don haka 'yar boko ko kafar katako.
Hakika ni dai na yi karatu, amma karatu na bai zurfi ba, tunda na yi national diploma ne a nan poly. Allah da ikon shi kuma akan fafutuka na neman rayuwa, Allah ya haɗa ni da wata baiwa Allah wanda a lokacin ma tana gab da kammala PhD ta ne, that is degree na uku kenan, tana yin thesis ɗinta ne, ba ta da aure. Allah ya haɗa muka yi aure. To Allah da ikon shi har ta samu aiki, ta zurfafa akan aiki, wanda ni dai akan da ina dai kan fafutukan inda dai ta same ni ne, ba aikin gare ni ba. Allah da ikon shi samun ta dai ya fi nawa gaskiya, tunda kuka ji ma qualification ɗinta, to ya nuna samun ta ya fi nawa. To amma Allah da ikon shi na samu babban abun zan iya bayyana ma mutane cewa wasu na kallon kamar auren yan boko akwai matsala. To ni a na kalla cewa auren yan boko mai zurfin ilimi akwai daɗi, domin cewa na amfana da dama.
Idan an gayyace ta taro zuwa wasu jihohin ko ƙasashen ƙetare, za ka ƙyale ta?
Hakika ta fita ƙasashen waje da dama, ta je conference kusan sau biyu ko sau uku. Hakika ta fita da izini kuma na yadda mata ta, saboda shi mutum ko da a bayan ka yake, idan zai aikata abin da ba shi ba, lallai zai aikata abin da ba shi ba. Idan ko yana hannunka ne ma, duka dai duk haka dai haka zalika.
Idan kuma suna mu'amala da abokan aikinta, yaya za ka ji?
Hakika akwai HOD ta ma lokacin da ya taɓa zuwa gida ya same ni, "Assalamu alaikum." Na ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah." Shi ba mai ɗauka ne ba ne mijinta. Da Allah ya zo ganin wancan, na ce, "Ah, ka zo ganin wancan?" Ya ce, "Eh." Na shiga na ce mata, "Wancan na sallama ita." Na buɗe mai falo ya shiga.
Sai yake cewa ai sai nuna mata kamar ma ya ga wani ɗan aikin ta ne ko sai yake cewa a mai gidanta ne. Shi ma kansa abin ya ba shi sha'awa, ya burge shi. A mai gidanki kuma haka ta ce haka suke zaune mai gidanta lafiya lau. Duk wannan ban ɗauke shi a komai ba gaskiya.
Ka zama mijinta ce kenan.
Eh to dole dole kai biyayya tunda a ce ka mai kyautata maka. Kuma in faɗa maka wani abu ta Malam Aliyu, ma baiwa Allah nan ba ta in zana layin ce kada gita, ina faɗa ma ba ta gittawa.
‘Ya'yanku nawa da ita a halin yanzu?
Ƴaƴanmu guda uku ne, Malam Aliyu, wanda lamari ne dai ba taƙaita ba, ba taƙaita ba, haka da Allah ya shiryo mana lamarin.
Yanzu kana ba da shawara kenan a auri 'yar boko?
Haƙiƙa ina ba da shawarwari idan mutum ya samu 'yar boko mai zurfi, Allah ya sa suka fahimci juna, ya aure.
Yanzu kuma ga wani da ya auri 'yar bokon, sai dai auren ya gamu da ƙaddara, ya kuma alaƙanta hakan ne da zurfin karatunta.
Na aure 'yar boko lokacin da nake fafutukan neman matar da zan aura. Allah ya haɗa ni da wata 'yar boko, ta ce ta ji ta gani sai ni take so.
Ya matsayin karatunta yake a karatun boko?
Ta yi digiri na biyu, ta tsora na uku. Na ce mata to ni gaskiya karatu na bai kai haka ba. Ta ce kuma ta ji ta gani, muka fara soyayya da ita. Takan zo gidanmu ma ta dinga ɗan taya iyaye na aikace aikace haka, har ta sa musu ra'ayin santa sosai, suka ce ya kamata in aure ta. Da Allah ya sa matata ce, na aure ta. To daga ƙarshe dai na ga abun kawai ba wani wannan, ita kawai so take ita sai abin da ta ce a gidan shi za a yi.
Amma na ji abokinka ya ce ta riƙe babban muƙami kuma iyayenta masu ido da kwalli ne, sa'annan kai ma an tsunduma ka a cikin tarin arzikin gidansu.
A gaskiya tsakani da Allah tana aiki babban aiki, don akwai 'yan kuɗaɗe a hannunta, saboda ta yi aiki a banki, sannan ta zo tana aiki a wannan asibiti. To da ƙarshe dai ma aikin ma bana so, ta ce san ba zai yiwu ba, sai dai mu rabu da ita, saboda ita abin da take so shi za a yi.
Kuma an ce har shago ta buɗe ma, menene gaskiyar wannan maganar?
A'a, to ai wannan shago ta same ni da shi dai ban kai ta ƙarfi ba, Allah ya sani. Amma ta sukan zo, tana zo ta zauna da ni, amma kuma tana son ta riƙa juya ni, ni kuma na ce ba zai yiwu ba, saboda ita abin take so ƴaƴanka ba wani samun kulawa ba komai. Da ta tashi da safe ta yi wanka, shayi ma kai zaka ɗora da kanka, kai zaka yi ma yaranka wanka, kai zaka yi musu kaza kaza. Na ga abin ba zai yiwu ba, na ce to ni dai kam na haƙura tsakanina da Allah.
Ya aka yi ka haƙura?
A'a, to ai daular nan za ta zama yadda ni ne. Kai gaskiya a kai gaba, ni dai na haƙura.
Yanzu ina shawara?
To gaskiya shawarar da zan ba mutum, in dai mutum aure tashi tsakani da Allah, kai ya ce zai aure yar boko, ya samu wadda ta gama secondary school, Allah ya haɗu su raba ma juna asiri, a ci gaba da zaman lafiya. Saboda da zarar ta ga ta fara samun kuɗi, gani take ma ita ta ma fika, saboda baka yi saka juya ta ka ce mata yi kaza ta yi ba. Ka ji babban illa kenan.
Kar su ce kana kashe musu kasuwa saboda kai ka kasa.
A to ba na kasa ba ne, kawai dai na ji wuya ne.
Wai ba ta cin tuwo kuma ba ta shan koko, wai sai dai coke, ita ba ta shan zobo, ita ba ta hawa mashin, wai sai dai moto. Ni na shiga uku, na ɗauko 'yar boko.
Shi kuma wannan bai aura ba, amma tsoro ya mamaye zuciyarsa, kamar yadda ya bayyana wa shirin Muryar Arewa.
A ni ban taɓa auren 'yar boko ba, amma ina rayuwa da su, ina ganin yanayin take-taken su. Wato ni fahimta ta auren mace 'yar boko ba bokon ba ne, in tana da ilimin addini, ta san menene addini da rayuwa, to aurenta ba zai zama matsala ba. Kai ma da zaka aure ta, idan kana ilimin addini, ka san menene addini da rayuwa, ka san kuma menene matsayar auren da zaka yi, ba wai ka yi shi ne don morewa daɗin rayuwa ko don wani abu. Don shi aure yana da ƙalubale iri-iri. Wani yana auren ne fa kawai don morewa rayuwarsa, wani yana auren ne kawai, amma wani ya ɗauki aure kawai ibada ce. Duk irin wahalar da ta zo a cikin aure, a matsayinsa na ɗa namiji ya yarda ya ɗauka. To kaga irin wannan su ne ma'aurata na gari.
Ni a nawa tunanin ba wacce ta boko ne matsala ba a yanzu, halayyar mace ne matsala. Kusan bokon ya dai ƙara ingiza matsalar, ko kuma in ce ya ƙara hura wutan matsalar, tunda yawanci mata yanzu suna ganin cewa kansu ɗaya da maza, tunda suna ganin matakin karatu su ɗaya ne, babu wani abun da shi namiji zai iya nuna wa mace a ɓangaren karatu ko wani abu. So wannan ya ba matan dama suna ganin cewa babu wata biyayya da za su yi wa namiji tunda kansu ya zo ɗaya. Matsalar ita 'yar boko a kullum tana ganin cewa neman duniyarta da neman arzikinta ya fi mata muhimmanci akan zama cikin ibada na kula da gida.
Ta kira ka, she won't spend your money. In ka ji tana ta ƙaryan turanci, she won't spend your money. To gani nan dai na faka, she won't chop my money. Hey, ni na shiga uku, Ɗauko 'yar boko.
Tunda maza sun bayyana hujjojinsu, yanzu ga matan da suka yi karatun boko mai zurfi kuma suna fatan samun miji na gari, sa'annan sun bayyana halin da suke tsintar kansu a ciki yayin da suka ji ana tababar aurensu.
Eh, tabbas haka ne. Mun san cewa maza suna tsoron matan da suka yi zurfin karatun boko. Maza da dama suna gani ko suna ɗaukan cewa duk macen da ta yi karatun boko mai zurfi ta fi ƙarfinsu. Wanda a zahiri suna jahiltan abin ne, ba haka abin yake ba. Ai namiji komin ƙanƙantan shi ai shugaba ne, shi yasa ma ya zamana cewa auren ma ba mu aka ba ma riƙon shi ba, su aka ba ma riƙon shi. Sannan duba ga wai mace ta yi karatun boko ya zamana cewa ba za ta iya zaman aure ba ko kuma ta fi ƙarfin namiji ba, duk wannan harsashe ne wanda ba gaskiya ba ne. Babu wani karatun boko da yake nuna cewa mace in kin je ki nuna wa mijinki kin fi ƙarfin shi, kawai ana jahiltan maganan ce. Yanzu kaga a misali kamar home economics yana nuna wa mace yadda za ta yi ta tarairayi mijinta, yadda za ta gyara gidanta, yadda za ta yi abinci ma mijinta. So kaga kenan that means kenan ana jahiltar maganan ne akan cewa mace ta fi ƙarfin namiji, ko kuma su mazan a yanda suke ɗauka matan da suka yi zurfin karatun boko sun fi ƙarfinsu.
Kin ce karatun boko ba aibi ba ne kuma baya koyar da raina maza. Amma tun da kin fahimci maza na tsoron ku, ya kike ji?
Gaskiya abun ba daɗi, saboda babu yanda za a yi a ce mijin da za ka aura yana tsoron ka.
Tsawon shekaru da kika yi a gidanku kuma budurwa 'yar boko babu aure, za ki yi aure wanda bai yi karatu ba?
Ko bai taɓa shiga class ba.
Akwai mazajen da suka ce auren 'yar boko akwai tarin tsarabe-tsarabe ko yawan tafiye-tafiye, me za ki ce a nan?
Eh, tabbas hakan yana faruwa, amma mai shi a matsayin shi na mai gida wanda yake da ragamar rayuwanta yake hannunsa, idan ya ga abin da ba daidai ba yana iya taka mata birki. Yana iya taka mata birki. Sannan ba kowace mace ba ne man shafawanta da waye-waye zai zama mishi shi matsala a wajen mijin. Abu ne tun da kin yi karatu kina aikin yi, idan kina buƙata, idan saboda kin san cewa mijinki ba shi da shi, so idan kin san cewa ba za ki ba zai ba mijinki ba zai iya ba standard ɗin da ke kike buƙata, don sai ki wa kanki.
A nan kuma shirin Muryar Arewa ya ji ta bakin wata baiwar Allah wacce ta buƙaci a sakaye sunanta, sannan ta bayyana dalilin da ya sa maza ke tsoron mace 'yar boko.
Tabbas maza na tsoron mata masu ilimin boko a wannan zamanin, sabida me? Cewa suke mun waye da yawa shi yasa. Ba don komai ba, matan ne ba su da tabbas, wasu suna ganin kamar buɗe ido su yi wasu abubuwan da bai dace ba. Ka ga mace tana nuna rayuwar da take a social media, dole namiji ya ji tsoronta, ya ce ai wannan ta waye da yawa, shi ba zai iya da ita ba. A gaskiya ba na jin daɗi. Maza su daina mana irin wannan kallon. Ba duk muka taru muka zama ɗaya ba, akwai na kirki a cikinmu. Ko da muke da ilimin boko fa muna bin abin da addini ya ce, ba mu yadda wayewa ya cutar da mu ba. Duk abin da ya kamata mu ma mazajen mu biyayya in lokaci za mu yi musu, ba ruwanmu da wayewa. Tsoron Allah shine a gaban mu, kuma ai ita mace aljanna tana ƙarƙashin ƙafan mijinta.
Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Matar jami'a, ana yi miki wani kallo. Ki haƙuri.
Suna ga mutane na sun gaza gane kyanniya da tunaninki.
Ki haƙuri.
Ganin su dalilin nan da ya kai ki babu shi a ma'auninki.
Ki haƙuri.
A ganin su kamar wasa in suka je jami'a sun gama aiki.
Ki haƙuri.
Shirin Muryar Arewa ake saurara daga sashen Hausa na TCR. Kana za ku iya sauraron mu a koda yaushe a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, TikTok da kuma YouTube.
Iyaye na taka muhimmiyar rawa ga waɗanda 'ya'yansu za su aura, kamar yadda muka tattauna da wani magidanci a nan birnin Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno.
Ina da 'ya'yan boko ƙwarar gaske, kusan in ce ba waɗanda ba su yi boko ba, sai dai waɗanda suke boko. Akwai kuma waɗanda sun yi boko, akwai waɗanda suke boko a halin yanzu.
Na algata malam, zaka so 'ya'yanka su auri irin 'yan boko ɗin nan? Kana da ra'ayin 'ya'yanka su auri wanda 'yan boko su yi zurfi?
Eh, ina so, don na ga amfanin wannan. Bismillahi, a cikin zuriya na akwai wanda suka auri 'yan boko, kuma na ga fa'idar auren. Dan ba zan manta ba, abu ne wanda manyan mutane sun san haka. A kwanukan bayan mun rasa wasu daga cikin likitoci guda uku wanda suke aiki a Ƙauren Wali. To akwai yaro na a ciki, Dr. Abubakar, ya auri 'yar bokon, kuma aure na amana, kuma aure na farin ciki, wanda har mu kanmu iyayen mun ji daɗin auren su, mun ji daɗin zaman da suka tare, ko muna fatan Allah sa mu zuri'a albarka, su ɗora kamar yadda iyayen suka bari.
To akasari ka san idan yara suka auri 'yan boko ɗin nan, zurfin boko, aka raba su haka da irin a ce sun shiga tsakaninsu da iyayensu, ko kuma sun hana su walwala, ko sun hana su aure, ko kun fuskanci irin waɗannan matsaloli?
A no, ba mu fuskanta ba. Ya san halin ta san halin shi, sun aminta da juna, kuma haka suka zauna zama na farin ciki. Abin da zai taɓa wani to ya taɓa wani daga cikin su, ba sa yarda. Mu ba mu taɓa jin sirrin su ba har Allah ka rabo ita matar da mijinta ta fuskar mutuwa.
To akan ce saboda hidima ba su da lokacin, ita ba ta da lokacin kanta, ko da yaushe tana wurin aiki, ko ta yi tafiye-tafiye saboda yanayin aikinta. Da shi ma gashi na wajen aiki. Ya ake da 'ya'yan, wato jikokinka da suka haifa?
Eh, da yake 'ya'yan ba su yi yawa ba, ya ɗaya ne suka haifa, kuma ya ɗayan nan duk ba su samu wani ɗawainiya tare da ita ɗaya da suka haifa ba. Zan yi ta'aliki akan ginuwar zuri'a yana daga yadda iyaye suka riƙe 'ya'yansu. Idan ana zargin 'yar boko da ɗan boko ko a ce ba su aminta da juna ba ko ba su da amana wa junansu, to daga iyaye ne. In iyaye suka girka 'ya'yansu akan hanya ta gari, to insha Allah za a samu kyakkyawan zuri'a, ba za a samu matsala akan yana boko yana boko.
Tunda ra'ayi ya bambanta kuma kowane ɓangare na da hujjojin da ya dogara da su, mun miƙa wannan maudu'i zuwa ga masana. Ga Farfesa Mansur Isa Yalwa, shugaban sashen nazarin shari'ar Musulunci da ke tsangayar nazarin dokokin ƙasa a Jami'ar Bayero da ke Kano. Kazalika, babban limamin masallacin Juma'a a Jami'ar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi, ya yi bayani a mahangar addinin Musulunci kan auren mace mai zurfin karatun boko, domin kuwa wani sa'in su ma malaman na ɗiga ayar tambaya game da alfanu ko akasin auren mace 'yar boko.
Abin da ya shafi aure na mace 'yar boko, ina gani waɗanda suka yi saɓani akan shin ya dace mutum ya auri 'yar boko ko bai dace ba, sun yi saɓani ne sakamakon yadda karatun boko a wurin mace ko namiji ya kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke yin karatun boko a matsayin boko aƙida, akwai waɗanda suke yin karatun boko a matsayin boko sana'a. Don haka duk wanda ya yi la'akari da karatun boko a wurin mutumin da ya ɗauki boko a matsayin boko aƙida, ta yiwu ya iya cewa auren 'yar boko bai dace ba, kuma auren 'yar boko yana iya rusa wa mutum manufofinsa, manufofin da suka dace da rayuwa ko manufofin da suka dace da addini. Amma wanda ya ɗauki boko a matsayin boko sana'a, to ina gani wannan ba zai ci karo ba da manufofin mutum na zamani na rayuwa da kuma manufofin mutum na addini. Shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa suka yi karatu na zamani bayan karatun addini. Wannan ya nuna cewa Musulunci ya yarda da karatun boko, matuƙar karatun bokon zai zama a matsayin boko sana'a ba matsayin boko aƙida ba. Don haka idan mutum ya ɗauki matsayin boko sana'a, ina gani ya halatta a yi aure, kuma miji ya auri mace a haka, mace ta auri miji a haka. Wannan ita ce fahimta ta, kuma shi yasa nake karantarwa a jami'a, kuma nake karantar da boko wa mazaje da mata, matan aure da waɗanda ba matan aure ba. Kuma shi yasa ni dukkan ƴaƴana maza da mata suke karatun boko. Ina da ƴaƴana guda biyu yanzu, ɗaya namiji ɗaya mace, dukansu suna jami'o'i. Sannan dukkan matana guda huɗu gaba ɗayansu sun yi digiri, dukansu 'yan boko ne bayan karatun addini. Dangane da masu cewa yanayin wayewar mace yanayin matsalar ta, shi ma na gani wannan kuskure ne. Yanayin wayewar mace dai A yanayin daidai ɗinta ya danganta ga wace irin wayewa ce. Idan dai wayewa ce irin waccan da muka faɗa akan boko, aƙida, eh lallai za a samu matsala da ita mana, wadda za ta ɗauka boko ba zai yiwu ba sai an yi koyi da Turawa, wadda za ta ɗauka shi kansa karatun boko yana da alaƙa da Turai, da haka za ta ɗauki al'adunsu da ɗabi'unsu, da kuma tana gani kamar boko zai sa ta ta waye ne ta yadda za ta zama tana da 'yancin kanta, ba wanda zai iya controlling ɗinta ko regulating rayuwarta, addini ko iyayenta ko kuma mijinta. Addini ba zai sa ta ta yi ko ya hana ta dole ba abin da take so, iyayenta ba za su iya aura mata wanda suka ga dama ba, mijinta kuma ba zai sa ta abin da yake so ba. Kaga wannan in dai irin wannan wayewa ce, lallai wayewar ta ta wuce Muhammadiyya. Amma idan dai wadda ta waye ne, ta yi karatu ne don ta gane yadda ake gogayya da jama'a, kuma ta gane yadda ilimi ke sa mutum ya san ciwon kansa, kuma ta gane in har ita ta ɗan taɓa karatu ta ga wahalarsa, ta san mijinta da ya gama wahala kuma yake ɗaukar nauyinta akan wannan, ya cancanci ta ƙara masa biyayya. Sannan kuma fitanta karatu zai sa ta ga yadda waɗansu suke shan wahala a rayuwa, suke gogayya da yadda za su nemi komi da komi don kansu, amma ita Allah ya mata gata, mijinta ke ɗaukar nauyin komi bayan ta yi karatu, kuma karatun duk da ta yi ba a ce ta ɗauki nauyin kanta ba, mijinta ne ke ɗauka. To sai zama boko sai sa ta ta ƙara girmama mijinta, kuma wayewarta sai ta zama wayewa ce da za ta yi mata amfani.
Masu sauraro, a nan shirin Muryar Arewa na wannan makon zai dasa aya. A madadin 'yan uwa abokan aiki waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, musamman Suleiman Badamasi tare da Sabiu Abdullahi. Sunana Adamu Aliyu Ngulde da na shirya na kuma gabatar nake mana fatan alkhairi. Mu kasance lafiya.
Ki haƙuri.
A maimakon ta yi kawaye daidanta ta ki tana bin ɗan banza.
Ki haƙuri.
Ta fara sa suturar banza, fati ko zuwansa ta makarcin gwaza.
Ki haƙuri.
Idan za ta gidansu ta rufe duk jiki ta mai da uwa banza.
Ki haƙuri.
Ba za mu ce ta bijire ba, amma ta san ba ta da riba. A lahira ta ci azaba, domin ta mance da amanar da take kanta don ba ta yi tunani ba. Mai yiwuwa.
Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Matar jami'a, ana yi miki wani kallo. Ki haƙuri.
Suna ga mutane na sun gaza gane kyanniya da tunaninki.
Ki haƙuri.
Ganin.